Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Randar cikin ɗaka kashi na huɗu. Numfashin da ya sauke, ni kaina sai da na jiyo shi ta cikin wayar. Sai kuma na ji ya tsinke kira. Bin wayar ne da kallo kamar ina haikaito fuskar Adiyan a jikin sikirin ɗin. Ƙara lafiyawa mai saman gado, hawaye na sun kasa daina zuba. Ban san lokacin da wahalallen bacci ya awon gaba da ni ba. Adiyan. Bin wayar da kallo yana nazarin halin da ya tarar da Nihila. Tsaye ya miƙe ya duka faffaɗan bedroom ɗin shi. Zuciyarsa tana ƙuna makamanciyar yadda ruwa ke tafasa a tukunya. Wace hanya zan bi domin fitar da Nihila a cikin wannan mugun halin? Wani sashi na zuciyarsa ke tambayarsa, amma ya gagara samo amsar. Tabbas ya so Nihila kuma yana kan santa har yanzu. So irin wanda yake jin har abada ba zai bar gangar jiki ba, har sai ranar da ruhi ya fice a jiki. Nashin iska ya kai da hannunsa cike da ƙololuwar tashin hankali. Tunanin kiran Muzammil ya yi, sai dai da ya duba agogo sai ya fasa. Tunawa da bai kamata ya kira mai iyali a daidai wannan lokaci ba. Komawa ya zauna bakin bed tare da ciro hoton Nihila a lokar gefen gado ya ƙura mata ido. Yana shafa gewayayyar fuskarta mai cike da annuri. Hoton ya sa a ƙirjinsa tare da kwanciya fuskarsa na kallon silin. Da haka bacci ɓarawo ya sure shi. Ƙarfe 6 Hajiya ta ga har lokacin Adiyan bai fito ba. Ƙa'idarsa ne inda yana gari, to idan ya tashi da asuba sai ya zo ya duba Hajiyarsa ya ga ko ta tashi. Duk da kuwa kullum sai ta riga shi tashi, amma baya gajiyawa sai ya shiga ya duba sannan ya wuce masallaci. Amma yau shiru kamar malam ya ci shirwa. 6:30 ta yi shiru, tana ganin 7 ta ƙista ta miƙe. Jiki a matuƙar sanye tana fargaba halin da za ta je ta iske tilan ɗan nata. Ta harɗe bakin ƙofar shiga, ta yi kundin bala shiga cike da zulumi da fargaba. Ganin shi kwance kamar gawa ya ƙara firgita kunyarta. Adiyan, ta kira sunansa, shiru ba amsa. Da sauri ta ƙarasa tare da girgiza ƙafarsa. Gani yana miƙa ta sauke ajiyar zuciya. Adiyan, lafiya kuwa? Har 7 ta yi baka yi sallah ba? Da sauri ya miƙe yana jin kansa na ciwo. Take hoton Nihila ya faɗo saitin ƙafar Hajiya. Bin hoton ta yi da kallo kafin ta dube shi cike da tuhuma. Tunanin matar wani ya sa baka kwanta da wuri ba? Bayan hirar da muka sha kuma ka zo ka ɗora da tunanin ko ta ko? Har ka kasa bacci, ka makara a sallah? Ganin hawa yana bin fuskar Adiyan ya girgiza zuciya Hajiya. Kuka akan mace Adiyan. Yaushe zuciyar maza ta faɗi har kake kuka akan mace da ke gidan aurenta? Ki yi haƙuri Hajiya, zuciyata ta riga ta raunana. Tabbas Nihila tana cikin mugun halin da take neman taimakon wani a cikin al'amarinta. Ba na son shashanci Adiya. Shin ba ta da dangi ne? Ita kaɗai ce da kake son taimakonta? Ina hana ka da shiga hurumin da ba naka ba. Amma Hajiya, ɗaga masa hannu tai, ya isa haka. Ka je kai wanka kai sallah, ina jiran ka a falo. Daga haka ta fita daga ɗakin nasa. Bin bayan ta yi da kallon zuciyarsa na ɗillin ɗillin. Yaya MD, Fara, wai me kike nufi ne? Wani kallon tara saura kwata ta yi mishi. Komai ma nake nufi Mudassir. Tunda har zaka iya cin amana ta. Wai ashe wannan shegiyar farar kafar ciki gare ta? Na rantse da mai busa min numfashi ba za ku haihu tare ba. Ina neman hanyar fige ta a rayuwarka, a shiga kana cin kana shagalinka da ita? To wallahi ba za a goga wa ‘'ya'yana gashin jaki ba. Talauci ya ta bibiyar su wallahi sai cikin ya zube in dai fara mai sunana. Binta yake da kallon cike da mamakin jin furucinta. Shin gidan ciki ne a jikin Nihila aibu ne? Ai da ubansa ba shege ba ne. Sai da kowa ya shaida a ciki kuwa har da mai jar hula. Zagi na kake MD? Eh, na ji mahaifina yana cikin yan ɗaurin aure, amma wallahi sai cikin ya fita. Ba za a shafa yara na kashin awaki ba. Wannan ma da aka ɗanɗana mana ya isa. Idan da tunani, ai da yanzu ya ci a ce ka rabu da wannan ƙarfen ƙafar. Ta yi sanadiyyar salwantar duk ƙararren gidanka. Haka kasuwancinka, yanzu sai rara gefe kake yi. Da motocinka uku, yanzu ba ko ɗaya, a babur kake yawo. Ɗan uwanka Muzammil da a ƙarƙashinka yake, yanzu kai ne ƙasansa. Ko wannan bai ishe ka isharar sakin Nihila ba? Ko dai me zaki ci sai ki fara. Ke biki sai ki sa na rabu da matata ba. Idan ka dawo yawo a keke, ai sai ka sake ta. Sai ki kuma kanki ake ji. Rigar sai ya ɗauka yana kicin ya sakawa sai ga mama da Najima sun shigo. A'a, mama lafiya kuka dawo school tun yanzu? Kuka Najima ta saka tare da faɗawa jikin mamin su. Yayin da mama ta ƙaraso jiki a mace ta ce, Dadi, an koro mu ne, wai tambayi baka biya mana kuɗin makaranta ba. To kukan me Najima take yi? Wai dan an saka yara suna mana tafi, ba mu biya ba shine take kuka. Da sauri fara ta amshi. Ai dole ta kuka. Lokacin da ka saka mama school kuɗin shekara guda ka biya mata, amma Najima ta shiga a lokacin mai farar ƙafa. Gashi duka ka kasa biya musu.
Don Allah MD, ko wannan ba zai saka ka rabu da yarinyar nan ba, mu dawo rayuwarmu mai daɗi da rufin asiri. Miƙewa yayi daidai gama saka rigarsa, ya dafa kan Najima ya ce, "Ku yi haƙuri yaran Daddy, insha Allah zan biya muku kuɗin makaranta." Yana gama faɗa ya fita. Ya daɗe a waje yana tunanin irin wannan sauyin rayuwa da ya shiga. Kafin ya tada babur ɗinsa ya fita. Bulaye ya yi ta yi a titi yana tunanin mafita. Gashi lokacin biyan kuɗin hayar gidan da suke zaune ya kusa. Ga kuɗin makarantar yaransa. Babban makaranta ce suke zuwa akan layin da suke haya take. Hakan yasa yaran da kansu suna iya zuwa kuma su dawo. Duk da dai inda yana gidan shi ke kai su. Tunda mama shekarunta 10, yanzu Najima na da 7. Daga ƙarshe gidansu ya wuce kai tsaye. Mahaifinsu yana da rufin asiri. Amma mutum ne mai yin komai a tsare. Ba lallai ba ne ba idan ya tambaye shi ya bashi kuɗi ta cikin daɗin rai. Zai shiga sashin su ya hango maman Nihila tana ta aikin ƙuli da yake shine sana'arta. Ƙarasawa tare da dukawa yana gaishe ta. Ta amsa cikin fara'a da tambayar iyalinsa. Ya tambaye mata da suna lafiya. Sanin ƙorafin Umma ya ƙarasa shiga ya gaishe ta domin ya san ta jiyo muryarsa. Ya haƙuri da mai farar ƙafa, wallahi duk ka faɗa mu da sirri. Aure ko wata 5 ba a yi ba amma ka haɗu da la'i kashi-kashi. Lallai kana haƙurin iya zama da ita. Allah dai ya kyauta. Bai iya amsa mata ba, ya fito kawai tare da yi wa mama sallama. Ya wuce can fat ɗinsu.
Subhanallahi Mudassiru, zo nan maza, zo kusa da ni.
Babu musu ya ƙarasa kusa da kakar tasu.
Ciwo kai ne kwana biyun da ban ganka ba ko yaya? Kaga kuwa yadda ka lalace ka fita a hayyacinka?
Murmushin yaƙi tare da furta. Babu komai Hajja, na same ku lafiya.
Wallahi ban yadda ba, a radin Allah kai ma ta fara lashe maka kowa. Kamar yadda uwarta ta lashe na Musa. Dangin Nufawa dangin maita, ai kuwa da sake. Na jure da ɗan ciki na, ba zan iya jure na jika na ba.
Mudassiru, ka sauwaƙe na Hila. Hila ba a san babu lalle ba. Dole a radin Allah sai ka sake ta a yanzu. Da sauri yake duban Hajja kafin ya kau da fuskarsa daga gare ta. Wuri ya samu tare da zama. Hajji ta kafe shi da idanuwa sai ƙiƙƙifta su take. Inna ta yi ta ce, "Ai Hajja, ni na ga matuƙar ƙoƙarin Mudassir da har yanzu yake zaune da ƙarfin ƙafa." Amma wace zuwan ta kenan falon, ta ji magana da in nake faɗa sai ta ce, "A dai dinga bin komai a sannu, tunda komai yana da lokacin shi."
Dole ki faɗa haka mana, tunda haihuwar yaran nan kawai kika yi, amma biki san zafin su ba. To ni ba za a yi haka da ni ba.
Hajji ta faɗa a fusace, amma ajiyar numfashi kawai ta saki ba tare da ta ƙara furta ko kalma ɗaya ba. Sai inna da ta amshe, faɗa mata gaskiya dai Hajja. Ta ƙara shi da taɓe baki tana harara amma wacce hankalinta ya koma kan tibin da ake haska labaran safe.
Mudassiru, ka ji abin da na faɗa ko? Rubuta ka bani takardar yanzu, ni da kaina zan kai wa al'amuran uwar tata.
Sassauta murya ya ce, "Hajja, wai me yasa kika tsani Nihila? Kar ki manta fa ita ma jikar ki ce, tamkar mu dai. Yanzu zaki so a ce a ƙananan shekarunta ta dawo gida zawarci?" Taɓe baki ta yi.
Kai ka san dai wace ce uwarta. Maiya ce kuma ta shafa mana. Ita ma babban abin bakin cikin bai wuce fara kafarsu ba. Musa tun da ya auro Huwaila yake cikin tashin hankali. Kai ma tun da aka aura maka wannan tsiyar, ka lalace ka fita a hayyacin ka Mudassiru. To ina zan yi farin ciki da jika irin wannan? Duk laifin ɗahara ne. Ita ce ta yi silar auren nan, ita ma algunguma ta ƙi bari wannan yaron da ke neman aurenta ya aure ta. Da yanzu ba mu shiga wannan halin ba.
Hajja, komai muƙaddari ne, haka Allah ya rubuta mana. Don Allah ku daina saka kowa a ciki. Abin da nake so kawai ku taya ni da addu'a. Rabuwa da Nihila a halin yanzu ba shine mafita ba. Wani kallo ta dinga jifansa da shi, bakinta na rawa. Ganin za ta kuma magantuwa ya yi saurin miƙewa. Amma Abba na ciki kuwa? Ya yi saurin tambaye amma domin son kauce maganar Hajja. Ka san zuwa yanzu 10 ta wuce, abban ku baya gida. Haka ne, bari zan dawo da yamma idan ya dawo gida. Da sauri ya fice. Hajja da bakinta yake sake ta ce,
Lallai ma Mudassiru, wani zai faɗa ba rubuwa ce mafita ba. Ai kuwa maganar nan ba ta mutu ba.
Ina ta saurin cewa, gara kam ki dage akan maganar nan ko arzikin shi ya dawo. Yaro duk ya fige ya fita hayyacinsa. Hajji ta zuba uban tagumi tare da furta.
Yaro duk ya lalace, ina niyyar dawowa Musa. To ba za a yi haka da Hajja ba kam. Duk iskancin ɗan iska min iya da shi.
Amma ta kawar da kai tana jin yadda Inna ke ta ƙara zuga Hajji akan batun. Yana fita kai tsaye ya wuce kasuwa. Sai da abin da ya tare ya ɗaga mishi hankali sosai. Shagon nasa ne aka ce za a rufe, da ma na wasu daga cikin maƙotansu, wai aiki ya biyo ta kan wajen za a rushe, domin hanya za a yi. Saƙo ne kuma daga gwamnati. Sosai hankalin MD ya ƙara tukunzuma wajen ɓaci. Tun bayan fara sana'arsa ta sayar da takalma a shagon yake. Tun wurin na matsayin rumfa har Allah ya yassare masa ya gina shago. Tafi-tafi tun suna sayar da na gida Najeriya har suka zo suna fita waje sarin takalma.
Sosai ya shahara, inda kowane irin takalmi ake nema, to gurinsa ake zuwa a samu. Sana'a nan ita ce silar arzikinsa, duk da yanzu abubuwa sun taɓarɓare tunda karayar arziki ta same shi. Takalman ma ɗaiɗaiku ne a ciki. Bai san lokacin da ya zama 'yan bori a ƙasan shagon ba. Lokacin da aka miƙa mishi takardar da ke nuni da a cikin satin ake son ya kwashe komai nashi da ke shagon. Makwacin shi Alhaji Dalhani ya dube shi fuskarsa da annuri. Wa ya faɗa maka akuya tana gasa da kura? Kaɗan ka fara gani. Yana dariyar shaƙiyanci ya fita a shagon. Lokacin da yake tashan kasuwa, duk maƙotansa babu wanda ake wa layi kamar shi. Ko da bai iso kasuwa ba, to kastomominsa suna zama su jira shi. Alhaji Dalha ba tun yau ba yake adawa da hakan. Yana baƙin cikin kasuwar da MD ya fi shi. Mutane da yawa sai haƙuri da baki suke ba wa MD. Da har lokacin yana zaune. Ganin zaman ba zai fishe shi da komai ba, ya fita. Yana tafa a mashin yana tunani. Yana isowa ya iske Muzammil ya yi fakin motarsa a ƙofar gida. Da alamu wani abu ya dawo ɗauka. Hango shi da yi ne ya ga ya tsaya yana jiran ƙarasowar shi. Ɗan uwa, lafiyarka kuwa? Muzammil ya faɗa daidai lokacin da MD ya tsaya gurin. Huci ya fesar mai zafi kafin ya ce, aiki ya ƙaraso har da shago na ciki. Za a rushe shagon a yi hanya. Subhanallahi, har da shagonka? Duka suka yi jigum-jigum na wani lokaci. Kafin Muzammil ya kama hannunsa su fara tafiya zuwa cikin gida ya ce, ka yi haƙuri Mudassir. Insha Allahu hakan wani alkhairi ne a gare ka. Kuma Allah ba zai barka a haka ba, ka dinga addu'a. Na gode. Kawai ya iya furtawa daidai ƙarasowar su falo. Amal ce kawai zaune da waya, MD ya yi hanyar ɗakin Nihila. Nihila, tun bayan idar da sallar asuba da na yi wani bacci ya kuma kwasa ta. Ba ni na farka ba sai wajen 8 na safe. Da ƙyar na gyara ɗakina na faɗa toilet na yi wanka tare da yin brush. Cikin doguwar riga na shirya irin ta yadin roba mai ja da ake ɗinkawa. Na saka hular rigar na fito cikin sanyi na domin na san ko mutuwa zan yi a gidan nan, Amal ba za ta mana girki ba. Ba kuwa falon na wuce kicin. Tea mai kauri na haɗa na yanki biredin da na gani a kicin ɗin. Na san bai wuce yaya Muzammil ne ya sayo, domin duk cefanen gidan shi yake yi. Na fito a hankali domin bana ƙaunar haɗuwa da Amal saboda tijararta. Na ji sa'a ba kowa na fice zuwa ɗakina. Zaunawa ne saman kujera na sha shayin tare da biredin. Da na kammala sai zufa nake, na ɗauki magunguna na sha. Kafin na kuma kishin gida bacci ya awon gaba da ni. Bugun da na ji Aminu ne ya sanadiyar farkowa ta a firgice. Ƙiƙƙifta idanuwa na fara yi ina murza su da hannu cikin yanayi na mai bacci. A hankali na ɗago idanuwa na da ke cikin bacci suka fada a fuskar Amal. Hamma na zuba tare da rufe bakina da bayan hannu. Ni hailala sannan na ce, Amal lafiya kuwa? Ta ja dogon tsaki kafin ta ce, saboda baki da lafiyar ƙarya kika daina girki a gidan nan? Ko da yake baki san zafin su ba tunda mijinki ya gaza ta wannan fannin. Ba ma wannan ba. Yayi Muzammil kin san yau ya fita bai karya ba. Ya kira ni ya ce ki mishi girki zai dawo ƙarfe 2 ya ci. Ta sake jan tsaki ta fita tana jan ƙafa da yatsuna da karkaɗa jiki irin na wulaƙancin nan. Girgiza kaina kawai ne na miƙe na nufi kicin ɗin. Cefane na gani a cikin leda na buɗe. Kayan miya ne da kifi sai magi. Ɗauka ne na yi tunanin na yi shinkafa da miya kawai. Bayan na kammala na ɗebi wanda zan ci na fito a falo na tarar da ita. Na kammala. Na ce mata tare da wucewa ɗakina. Ina jiyo lokacin da take furta, kin kyauta wa kanki. Ina cikin cin abinci ne na ga mutum ya shigo. Har na ɗan tsorata domin ban ji lokacin da ya sallama ba. Sannu da dawowa. Yawwa. Ya furta yana zaunawa bakin gado tare da zuba uban tagumi. Zuba mishi ido ne gabana na faɗuwa. Sosai na ga ya ƙara rame mini daga jiya zuwa yau. Tashi ne tare da ɗauko ruwan leda fiye wata mai sanyi a firij na miƙa mishi. Na yi mamakin amsar da ya babu gaddama, kuma nan take shanye ruwan leda ɗaya. Sosai tausayin shi ya shiga zuciyata, na miƙe tare da fita. Su Amal ana zaune ita da yaya Muzammil suna kwasar gara. Gaishe shi ne ya mini sannu da ƙoƙarin girki tare da tambayar lafiyar jikina. Na ba shi amsa da sauƙi sannan na shiga kicin. Amal uwarci har ta kwashe abincin fiye da rabi. Girgiza kai nai tare da ɗaukar plate mai kyau na zuba wa yaya abincin. Ta kwashe kifin kaf. Na bi miyar da kallo. Duk yawan kifin nan ta kwashe ita ga acici sarkin ci. Ɗan ƙaramin tsaki na ja tare da zuba mishi miyar. Ganin akwai latas a freezer sai na yanka shi ƙananu na haɗa da tumatir da albasa na sa mishi a kai na nufi ɗakin shi. Har lokacin yana zaune jigum. Na janyo ƙaramin center table na ɗaura mishi a kai. Komai ya yi tsanani maganin shi Allah. Duk da ban san menene damuwarka ba, ina mai baka haƙuri. Tare da danna zuciyarka akan ka dinga addu'a duk lokacin da wani tsanani ko firgici ya riske ka. Sannan da yawan hailala da ayatul kursiyu Laƙar ja'akum da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan ka riƙe wannan, komai zai zo maka da sauƙi. Ga abinci nan, don Allah ka ci. Idanuwansa ya sauke kan abinci domin inda ta fara magana kansa ke ƙasa. Babu musu ya fara ci domin tun safe babu abin da ya kai cikinsa. Zuba mishi ido ne ina kallo tamkar yau na fara ganin shi. Allah sarki, kamar ba yayi MD da na sani ba. Ya yi duhu ya rame tamkar ba ɗan gayin nan ba. Ajiyar zuciya na saki da ƙarfi, wacce sai da ya ɗago ya dube ni. Bai dai ce komai ba, ya ci gaba da cin abincin. Yana kallon na cikin siririyar muryata na ce, "Yaya MD, ka yi haƙuri. Na san duk a sanadina ne komai ke faruwa da kai a rayuwa. Zuciyata na raya mini, na tabbata mai farar ƙafa kamar yadda ake faɗa." Har lokacin idanuwansa na kaina, ni ma shi nake kallo, na ɗaura da cewa, "A da hankalinka yana kwance tare da Anti Fara da yarana Mama da Najima. Amma tun da na shigo rayuwarku komai ya sauya, hatta kai sai da ka sauya. Sauyawa wacce ban taɓa zaton ƙaddarata za ta mayar da kai haka ba. Amma ya na iya, turan gini turan zane, daga ni har kai, babu yadda muka iya, sai dai ina mai ƙara baka haƙuri." Kuka na fashe da shi mai tsananin ƙarfi. Yaya, ina ji a zuciyata, ina ma ba haka tawa ƙaddarar da ta mahaifiyata take ba. Tabbas wannan mummunan abu da ke bin mu abin ƙi ne ga kowa. Ni a yanzu na yarje maka rabuwa da ni, matuƙar hakan zai sa ka dawo kamar yadda kake tun kafin auren mu.
Dan murmushi yayi wanda kana ganin shi ka san yaƙe ne. Kafin ya ɗaure fuska kamar wanda bai taɓa dariya ba. Dan kin ga na zauna ina cin abincin ki, kika samu damar faɗa mini maganganu irin haka? Lallai ba laifin ki ba ne, nawa ne da na zauna ina sauraron ki. Miƙewa tsaye ya dubi ni duba na tsanaki kafin ya ɗaga ɗan yatsa ɗaya a kaina. Dole ki ce na sake ki yanzu, saboda Adiyin ya dawo rayuwarki ko? Saboda ruɗu, kaɗuwa, tsananin firgici. Ban san lokacin da na miƙe tsaye ba. Idanuwa na kamar aduwa saboda zaro su da nai ina kai duba na gare shi.
Adiyan kuma yaya?
Wani murmushi ya kuma yi wanda idan har ya yi irin shi, ransa ya kai ƙololuwar ɓaci. Nihila, kar ki raina min hankali mana. Ki bar ni da abin da ya dame ni. Kamar kububuwa ya bar ɗakin. A gurin na zube ina gurnanin kuka, tare da ɗaura hannuna a ka zan kurma ihu na fasa. Tunowa da Amal za ta iya jiyo ni. Matsanancin kuka na saki, ban san irin adadin lokacin da na ɗauka durƙushe a gurin ina kuka ba. Sai jin kiran sallar magariba ne. Zuwa lokacin idanuwana sun yi luhu-luhu. Kaina kuwa kamar zai fita saboda tsananin azabar ciwon da na ji yana mini. Da ƙyar na iya gabatar da sallar magariba har aka isha'i ina zaune a gurin. Tashi ne tare da gabatarwa. Bayan na idar na zuba uban tagumi ina tunanin ta yaya aka yi yaya san ina waya da Adiyan. Ba ni da amsa domin ban sani ba. Wani sabon kuka ya ƙwace mini. An daɗe ana ruwa, ƙasa tana shanyewa. Ban taɓa tunanin ko zaton yaya zai san ina waya da Adiyan ba. Yanzu idan ya sanar a gida fa, babana zai iya illata ni akan hakan. Tsana mai tsanani kuwa za ta ƙara wanzuwa tsakanina da mutanen gidanmu. Ina cikin saƙar zuci wayata ta ringin. Ganin baƙuwar lamba na kasa ɗauka. Sosai zuciyata ta raunana da sanin gaskiyar da yaya MD yayi. Kira na huɗu na gaji na ɗauka, domin da alamu idan ban ɗauka ba, ba za a daina kira ba. Mayya, ‘yar mayya kuma jikar mayya. Da sauri na tashi zaunen da nake jin wannan batu. Ina ɗauke magana da ta ratsa na'urar sauraro na kenan. Wace ce ke? Na tambaya a rikice. Uwarki ce mayya. Cin mutuncin ya fara isa ta, ni ma a fusace na ce. Kanki kika zaga ba ni ba. Sannan maitar ai gado ce a gurinki na gada. Wata uwa ashir na ji ta mulmulo mini. Da sauri na datse kiran ina jan tsaki. Ranar haka na kwana jikina babu daɗi. Wannan kiran da zagin da aka duka mini sosai ya firgita ni. Da safe a gurin yaya nake jin shagon yaya an tada shi za a yi titi a wajen. Shi ma cikin habaici take faɗa mini. Sosai na ji ciwon hakan a zuciyata na dinga kuka. Tun bayan aurenmu abubuwa mabambanta suke faruwa da yaya. Me yasa ba zai sake ni ba kafin ya cimma mummunan abin da bana fata ya same shi? Duk da munanan abubuwan da yawa suna ta faruwa da shi. Na yi kuka kamar ba gobe. Wayata na ciro tare da kiran lambar shi. Na yi rashin sa'a baya kusa. Anti Fara ce ta ɗauka tana fara ci min mutunci na katse kiran. Numfashi nake sa. Rana ta farko na fara kiran layin Aryan domin neman taimako. Kamar yadda a kullum yake nuna mini zai taimake ni. Lokacin da ya ɗauka sai na kasa furta ko da kalma ɗaya ce. Nihila, lafiya? Me ke damunki? Maimakon na bashi amsa sai na fashi da wani gigitaccen kukan da ya tada hankalin shi. Kyan masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin cin ci gaban labarin. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.